Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labarin wasanni. Danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon shirye-shiryenmu a sanar da ku. Cikin shirin za ku cewa Manchester United ta cimma yarjejeniya tsakaninta da ɗan wasa Rasmus Hojlund, kuma a shirye ɗan wasan na ƙasar Denmark yake ya nemi ƙungiyarsa ta Atalanta, wanda take son fam miliyan 60 akan ɗan wasan, da ta bashi dama ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa domin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Haziƙin ɗan wasan matashi mai shekaru 20 wanda ya kasance yana da burin buga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ana sa ran Bayern Munich ta ƙara tayin da ta yi wa Harry Kane na fam miliyan 70, amma da wuya hakan ya gamsar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, duk da cewar saura shekara ɗaya kwantaragin kaftin ɗin na ƙasar Ingila ya ƙare da ƙungiyar, kamar yadda jaridar Mail ta rawaito. A nan kuma, Chelsea na son fam miliyan 40 a kan ɗan wasa Romelu Lukaku ɗan ƙasar Belgium, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da Juventus ke so. Kuma dama Chelsea ta yi watsi da tayin da Inter Milan ta yi masa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Tottenham na sa ido a kan ɗan wasan Chelsea na ƙasar Spaniya, Marc Cucurella, wanda ke yin wasan gaba da baya a ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na neman wanda zai maye mata gurbin ɗan wasan gefenta Ivan Perisic ɗan ƙasar Croatia, kamar da jaridar Football Transfer ta rawaito. A nan kuma, Chelsea na tattauna da Arsenal akan cinikin ɗan wasa Folarin Balogun, Ba'amurke ɗan asalin Najeriya mai shekaru 22, kamar yadda jaridar Mail Sunday ta rawaito. A nan kuma, ɗan wasan gaba na gefe na ƙasar Ivory Coast Wilfried Zaha, wanda kwantaraginsa ya ƙare da Crystal Palace, na nazari akan sabuwar yarjejeniyar da ƙungiyar tashi ta gabatar, yayin da kuma ƙungiyoyi irin su PSG, Napoli da Galatasaray ke zawarcinsa, kamar yadda jaridar Guardian ta rawaito. A nan kuma, jaridar Sky Sports ta rawaito Bayern Munich za ta sayi ɗan wasan Napoli Kim Min-jae ɗan ƙasar Koriya ta Kudu mai farashin Euro miliyan 50 a kan tsawon shekara 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Galatasaray na shirin siyan Mauro Icardi daga PSG a kan Euro miliyan 10. Tuni an cimma sharaɗun sirri, an amince, kuma ana dab da kammala yarjejeniyar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda sabbin labarai da sun fito a sanar da ku. A nan kuma, Manchester United a yanzu ta kusa siyan Andre Onana. Tattaunawa mai kyau, shirin ƙarshe na zuwa nan da ba da jimawa ba, kuma za a kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasan. An riga an amince da sharuɗan sirri tsakanin Onana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Manchester United na son Onana ya shiga cikin jerin tawagar 'yan wasan da za ta yi balaguro na tunkarar kakar wasa mai zuwa wadda za ta je ƙasar Amerika da fafata wasannin sada zumunci, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Borussia Dortmund na sa ido a kan tsohon ɗan wasanta na gaba na gefe Jadon Sancho. Manchester United, ko da yake ana ganin ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United a ƙarshen wannan kakar wasan, kamar yadda rahotanni suka.